Ukraine ta yi fatali da sanarwar da Shugaba Putin ya yi ta tsagaita wuta na tsawon sa'a 36 saboda zuwa ranar bikin Kirsimeti a Rasha. Shugaba Zelensky ya ce matakin wani yunkuri ne na daƙile hanzarin sojojin Ukraine tare da baiwa sojojin Rasha dama ta ƙara nausawa garuruwan Ukraine ɗin. Matakin tsagaita wutar zai soma aiki ne a yau Juma'a. Shugaba Biden ya ce akwai lauje cikin naɗi a sanarwar, ganin cewa shugaban na Rasha ya shirya kai hari kan asibitoci da wuraren renon jarirai da majami'u ranar 25 ga watan Disamba da kuma ranar sabuwar shekara. To, labaran na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an Amurka sun ce ƙasar za ta aike wa Ukraine ƙarin tallafin makamai da darajar su ta kai kusan dala biliyan 3.
It will provide a significant boost to Ukraine's already
Kakakin Pentagon kenan yake cewa tallafin da ya hada da motocin sulke zai kara bunƙasa yawan makaman da Ukraine ke da shi, kuma muna da tabbaci cewa za su yi galaba a fagen daga. Majiyoyi daga Jamus sun ce gwamnatin ƙasar za ta aike wa Ukraine wasu tankokin yaƙi da aka kera daga yammacin Turai da kuma makaman kare sararin samaniyar ƙasar. A ranar Larabar da ta gabata ne ita ma Faransa ta ce za ta aike wa Ukraine wasu motocin silke. Gwamnatin Chadi ta ce jami'an tsaronta sun daƙile yunkurin wani gungun sojoji na kawo tarnaƙi ga zaman lafiyar ƙasar. Wata sanarwa ta ce sojoji 11 ne ke da hannu a lamarin. Gwamnati ta ce jami'an tsaron farin kaya sun cafke mutane da ke da hannu a kitsa lamarin da aka yi tun 8 ga watan Disamba. Mahukuntan sun ce Bardin Bardi Tarko, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Chadi, shine ya jagoranci yunkurin. Chadi dai ta kasance cikin rudani tun Afrilun bara, lokacin da daɗaɗɗen shugabanta Idris Deby ya mutu bayan ya je filin daga domin yaƙar 'yan tawaye. Ɗansa Muhammad Idris Deby ne tun lokacin ya ƙwace mulki. Tula duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniyar, Majalisar Wakilan Amurka ta gaza samun shugaba kwanaki 3 a jere. Hakan ya biyo bayan gaza samun adadin ƙuri'un da ɗan takarar Republican Kevin McCarthy ke buƙata daga wasu 'yan jam'iyyar saso kusan 20. Ga rahoton da Jabir Mustapha Sambo ya haɗa mana.
Ana ci gaba da kai ruwa rana tsakanin 'yan majalisar Republican bayan da wasu da aka kira 'yan tawaye suka yi kimimi ba za su zaɓi Kevin McCarthy ba a matsayin shugaban majalisa. Ɗaya daga cikin su, Ralph Norman, ya faɗa a BBC cewa dalilin shi na ƙin zaɓen shugaban jam'iyyar tasu shine kawai bai yarda da shi ba. Kevin McCarthy na fuskantar zazzafar adawa duk da goyon bayan da ya samu daga Donald Trump. Kuma wani na hannun damar tsohon shugaban Mick Mulvaney a hira da BBC ya soki 'yan adawar ta McCarthy da cewa sun rasa alƙibla.
They have figured out how to stop a speaker from getting elected, but they haven't figured out a way to get a speaker elected.
Ya ce sun gano yadda za su hana zaɓar sabon shugaban majalisa, amma kuma sun kasa gano yadda za su zaɓi wani daban. Kuma duk sadda ka tambaye su dalili, sai su ce ba za su faɗa maka ba har sai Kevin McCarthy ya janye daga neman mukamin, kuma abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan.
After Kevin McCarthy pulls out of the race, which is not going to happen.
An jefa ƙuri'a karo na 11 kenan kwanaki 3 a jere, amma an kasa samun sabon shugaban majalisa a Amurka, wani abu da ba a taɓa gani ba tun kafin yaƙin basasar ƙasar. A 1860 ne aka jefa ƙuri'a sau 44 kafin aka samu sabon shugaban majalisa a Amurka. A yanzu majalisar ta ɗage zamanta har zuwa anjima da rana. To amma babu wasu alamu da suka nuna cewa yau ɗin ma za a warware wannan dambarwa.
Rahoton Jabir Mustapha Sambo kenan. To a Najeriya ma batun majalisa ne, inda wani kwamitin majalisar wakilan ƙasar da ke kula da harkokin wutar lantarki ya yi zama don jin ra'ayoyin jama'a game da wani garan bawul da majalisar ke shirin yi ga dokar lantarki domin baiwa jihohi damar shiga harkar samar da wuta. Jihohin dai suna neman a dama da su ne wajen samar da wutar a matakai daban-daban da suka hada da samarwa da kuma rarrabawa. Mahukunta a Najeriya dai na nuna rashin gamsuwa da yadda kamfanonin wutar lantarkin suke gudanar da harkokinsu. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
Majalisar Wakilan Najeriya Ta yanke shawarar sake yin zaman jin bahasi ko sauraron ra'ayoyin jama'a ne bayan gwamnatocin jihohi sun yi korafi game da yadda ake gudanar da harkar samar da wutar lantarki a ƙasar. Tafiyar da suka yi kukan cewa ba wani gurbi da aka keɓe musu, alhali kamar yadda suke ikirari su ma suna da rawar da za su taka. Honorable Magaji Da'u Aliyu shine shugaban kwamitin majalisar wakilan da ke kula da harkokin wutar lantarki.
Kamar akwai ita National Nigeria Electricity Regulatory Company, wanda su ne suke yin doka da oda na yadda za a tafiyar da kamfanin nan. To sai jihohi suka ce a'a, su ma yanzu suna so a ba su dama su je su nasu. Mun saurare su kuma sun kawo mana kundin da suke so suka aiki a kai, to za mu duba shi, sannan kuma za mu gaya musu halin da ake ciki.
Jihohi nawa ne suka nuna su ma sun shirya shiga wannan harka ta samar da wutar lantarki?
Duk jihohin Najeriya sun sa hannu a wannan takarda da aka bamu, har sun aiko wakilai daga jihohi guda shida.
Wasu na ganin ita kanta gwamnatin tarayya ma da rarrafe ake samar da wannan wuta. Anya kuna ganin jihohi har za su iya runguma wannan abu kuma yunkurin ya yi tasiri?
Akwai wani abu wanda kamar akwai son zuciya a ciki, amma dai mun duba za mu gani abin da aka sa a ciki.
Banda gwamnatocin jihohi, kungiyoyi da wasu ɗaiɗaikun jama'a su ma sun bayyana ra'ayoyinsu, kuma mafi yawa na nuna goyon baya ga yunkurin da majalisar ke yi na gyaran fuska ga dokar wutar lantarkin. Ita ma gwamnatin tarayya a nata ɓangaren ta ce ta yi na'am da maganar garan bawul ɗin sosai-sosai, sakamakon rashin gamsuwar da ta yi da takun kamfanonin da aka damƙa wa samar da wutar lantarki a halin da ake ciki. Mr. Godi Jedi Abba minista ne a ma'aikatar wutar lantarki a Najeriya.
Muna son gyaran, kowa na son gyaran, muna son wuta a Najeriya, ko ba haka ba? In yi aiki daidai za mu samu cin gaba. Akwai kashi uku yanzu: akwai generation, distribution da transmission. Yanzu gwamnati suna kana transmission kawai. Bayan wannan shekara za mu cire hannu daga transmission, zai zama public abin ga kowa zai investing. Da an ba su, sun karɓi kuɗi hannun gwamnati da hannun bankuna, sun yi investment, amma ba sa biyan mai kuɗin, ba ma cin gaba. Muka ce to, in ba ku da ƙarfin aiki, ku mayar da shi masu kuɗi su ci gaba, ba wai sayarwa za mu yi ba.
Kwamitin wutar lantarkin dai ya ce zai mika bayanan da ya tattara ga zauren majalisar wakilai, kuma a can ne za a yi tankaɗe da rairaya gabanin yanke shawara akan abin yi. Batun inganta wutar lantarki daɗaɗɗiyar magana ce a Najeriya da aka yi yunkuri daban-daban tun gabanin komawar ƙasar demokuraɗiyya, aka kuma ci gaba da kwan baya da faɗi tashin ingantawa har zuwa yau. Ko da yake za a iya cewa wutar da ake samarwa ta ƙaru a tsakanin nan, amma kuma a ɓangare guda 'yan ƙasar na kukan cewa ta yi ɗan karen tsada. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ɗan takarar gwamnan Katsina ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, ya ce zai fi baiwa ɓangaren inganta tsaro da gina al'umma muhimmanci idan har ya samu nasarar zama gwamnan jihar a zaɓe mai zuwa. A ci gaba da kawo muku hira da 'yan takara, abokin aikinmu Khalifa Shehu Dokaji ya tattauna da shi, inda ya ce yana da ƙwarewa da kuma gogewar da suka bashi fifiko akan sauran abokan hamayyarsa.
Na ɗauko matakin siyasa ta tun daga kansila, na yi chairman, na yi reps, na yi sanata. Ba don komai ba, a duk matakin da nake da shi ina ba da gudunmuwar da ya kamata. Wannan ke sa al'umma su gamsu, su ga cewa lallai suna da sha'awar ko ina in sa albarka. Ina da ƙuduri da niyya na cewar a matsayina na mai son Katsina ta ci gaba, a matsayina na mai kishin Katsina, nake son in Allah ya bani dama in ga cewar ni ma na zo na ba da gudunmuwa ta yadda al'ummar jihar Katsina za su kasance suna alfahari da ni duk lokacin da suka tuna ni ko suka wuce ko suka ji wani abu da ya shahe ni, za su yi min addu'a ta alkhairi.
Ka tsaya takarar neman gwamna a 2011 da kuma 15 da ma 2019, gashi yanzu ma haka kana ci gaba da nema. Me yasa ka dage sai ka nemi ko sai ka zama gwamnan jihar Katsina?
Ai ba a haƙura da gwagwarmaya har sai an kai ga inda ake so a kai. Za ka ga Allah ya kaddara abu zai faru, amma ya kaddara lokaci. Wani tsari ne muke so mu zo mu kafa wani tsari wanda al'ummar jihar Katsina za ta ci gaba, al'ummar jihar Katsina ta yi alfahari da mu. Saboda haka babu magana gajiyawa. A waɗanda suka hito wanda muke takara da su na sauran jam'iyyu, ina ganin babu mai irin darajojin da Allah ya sa na taka. Babu wanda ya yi kansila, ya yi ciyaman, ya yi reps, ya sanata, kuma ɗan kasuwa. So ko a nan kaga ina da experience wurare daban-daban wanda su ba su da shi.
Waɗanne irin ƙudurori ka sa a gaba?
Shine maganar tsaro. Tsakani ga Allah, wannan shine ɓangaren farko da za mu fuskanta in Allah ya kai mu ga nasara. Mu tabbatar da cewa mutanenmu suna kwana suna tashi ba tare da zulumin wani abu ba.
Yana ɗaya daga cikin abin da za mu kawo tarihi na cewar sallanmu Allah ya ɗauke wannan matsalolin da ke damun al'umma. Sannan dole za mu fuskanci ɓangaren samun ma al'umma aikin yi, musamman matasanmu, kamar ɓangaren noma, musamman noman ranin nan. Wata hanya ne wanda Allah ya albarkace mu da dam-dam da dama. Idan gwamnati ta yi yunƙuri ta kawo wasu dabaru na assasa wannan noman ranin ƙwarai da gaske, ɓangare ne wanda zai ɗau dubban al'umma. Sannan matsayina na ɗan kasuwa, ina da abokai ɓangarori daban-daban da cikin gida da waje, wanda already ina da wannan tsare-tsaren na ganin na jawo abokanmu sun zo sun kawo sun kafa wasu abubuwa wanda zai sa shi ma mutanen mu samu abin yi, jihar kanta kuma ta samu kuɗaɗen shiga.
Wasu na ganin jam'iyyar taku na fama da 'yan rikice-rikice na cikin gida, wanda har ta kai ga wasu na komawa jam'iyyar NNPP zuwa APC, wanda hakan ka iya shafar tasirinta a Katsina.
Ai jam'iyyar PDP ba taɓa samun dama da ci gaba irin abin da muke samu yanzu ba. Kullum suna baro daga jam'iyyar APC suna dawowa saboda sun ce ba su ga komai ba.